Ga wata aya kamar da 'yan Najeriya Allah yake magana. Ga wata aya kamar da Tinubu Allah yake magana. Ga wata aya kamar da gwamnoni Allah yake magana. Ga wata aya kamar da ministoci Allah yake magana. Ga wata aya kamar da sanatoci Allah yake magana. Ga wata aya kamar da 'yan majalisunmu na tarayya Allah yake magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kunu qawwamina lillahi, ku zamto masu tsayuwa ga Allah, shuhada bil qist, kuna ba da shaida ta adalci, lil khalq, wato ga halittun Allah, bi huquqihim, da haƙoƙinsu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku ku yi musu adalci. I'dilu, Allah ya ce ku yi musu adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi zai kusanta ku da jin tsoron Allah. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, lalle Allah mai ba da labari ne da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. Fa yujazikum bihi, Allah zai muku sakamako da shi. Yau an wayi gari bayan da za a yi rana ta fito ta faɗi, mafi karanci sai an kashe mutum 200 ko 300 a arewacin Najeriya. Yanzu ku dubi jihar Zamfara, kiri-kiri gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdullahi Dr. Dauda Lawal Dare ya ja daga, ba zai yadda ya haɗa kai da 'yan uwansa a samu tsaro a jihar Zamfara ba. Attajiranmu da jami'an tsaro da muke da su a jihar Zamfara su ma sun ja daga, ba za su haɗa kai da gwamna a ceci talakawa halin da suke ciki ba. Kar ku manta fa, a cikin Zamfaran nan Allah ya fitar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta masa. A cikin Zamfaran nan Allah ya fitar da Sheikh Balarabe Zawiya Gusau. A cikin Zamfaran nan Allah ya fitar da Shehu Malam Yahuza. Waɗannan manyan malamai ne da tarihin Zamfara ba zai shuɗe ba sai an ambace su. Idan Izala kake yi, a nan Allah ya fitar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Idan dariƙa kake yi, nan Allah ya fitar da Sheikh Balaraba Zawiya Gusau. Yau kun ci amanar waɗannan bayin Allah. Yankin da Shehu Usman bin Fodiyo ya isar da saƙon Allah da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. General Ali Gusau fa a jihar Zamfara yake. Abdulaziz Yari a jihar Zamfara yake. Yariman Bakura wanda ya fara kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara yake. Ga attajirai nan, Allah kaɗai ya san adadinsu, amma yau kun ki ku haɗa kanku. Ga Matawalle, former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba. Kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alkiyama. Watan Ramadana, watan Ramadana, watan Ramadana, yau a wayi gari a jihar Zamfara akwai yankin Bilbis gabashin Tsafe har bom an tayar a ɗan tsakanin nan. Me za ku gaya wa Allah idan kun tafi gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wace amsa za ku bai wa Allah? Idan suna kuke nema, kun samu. Idan kuɗi kuke nema, kun samu. Babu abin da kuka nema a duniya wanda Allah bai muku ba. Amma ku haɗa kai, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku zama abu ɗaya, ku tausaya wa talakawan jihar Zamfara. Abu ya ci ya ki cinyewa. Wallahi ku tanaji amsar da za ku bai wa Allah ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku, in ba ku da zuciya ku fito ku yi zaɓe. In ba ku da zuciya ku fito ku jefa musu ƙuri'a. Mutanen da ba su damu da ku ba, ba su damu da rayuwarku ba, ba su damu da dukiyarku ba, ba su damu da komai naku ba. Kuma wallahi wannan kujerar da kuke gani, wallahi muna wakiltar Annabi Muhammad. Wallahi ba wani ɗa da wata mata ta haifa da za mu ji shakkan gaya masa gaskiya. Hata shi ma shugaban ƙasar, wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu taɓa zaton cewa ba za a saka kafiyu a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka. Duk abin da ke faruwa a arewa, babu rana ɗaya da mutumin nan ya taso ya mana jaje, babu ran da mutumin nan ya taso ya mana ta'aziyya. Shin ba mu ne muka jefa masa ƙuri'a ba?
Shin ba mu ne muka tallata wannan mutumin ba? Shin ba mu ne muka zo muka jawo ayoyi da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kansa ba? Jama'a, mu ba 'yan Najeriya ba ne?
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Allah ya ji kan mamanku.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika, ai kamar haka ne, ja'alna fi kulli qaryatin, muka sanya a kowace alƙarya, akabira mujrimiha, manyan garin yan iska ne kawai, akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Duk makircin da ake yi, ana kulla wa talakawa sharri, ana cin mutuncin yan arewa, ana zubar da jinananmu, ana satar dukiyarmu. Allah ya ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ba wani makirci face kanku kuke kulla mawa, wa ma yashuruna, kuma ku ba ku sani. Ai an yi masu kuɗin da wanda suka nema da halal da waɗanda suka tara da haram, qad jama'u fa lam ya'kulu, sun gama tara dukiyar ba su ci ba, sun mutu. Wa banaw wa lam yaskunu, sun gama da gina gidajen, sun gama gina kamfanonin, sun gama gina plaza plaza, wa lam yaskunu, ba su kai ga zama ba, sun mutu. Wa qata'ul libasa wa lam yalbasuha, sun gama yanko ya dudduka, ba kai ga sawa ba, an mutu. Wa amalu a'malan falam yudrikuha, an gama burace burace, ba kai ga cimma burin ba, an mutu. Walam tar insanin bi ahadika wafiya, ba kuma wanda kake da shi cikin mutane wanda zai cika maka alƙawarin da ka ɗauka kai da Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu iyakar mu kenan mu jawo aya, mu faɗi hadisin Annabi Muhammad, kuma mun sauke nauyin mu. Faman sha'a, wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lizzalimina nara, Allah ya tattala wa azzalimai wuta. Saboda haka muna kira da duk 'yan arewacin Najeriya da waɗanda suka tafi kudancin Najeriya su dawo gida, kowa ya dawo gida. Wallahi idan sojoji ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Idan 'yan sanda ba za su iya ba, mu mun ba da jininmu. Ka duk jami'an tsaro idan ba za su iya ba, wallahi mu mun ba da jininmu, amma ba za mu ɗauki wannan walakancin da ƙasƙancin da tozarcin da ake yi mana ba. Wayannan 'yan ta'addan ƙwara nawa suke? Guda nawa suke? Su gallabi ƙasa, su hana mutane zaman lafiya. Kuma gwamnoni ko a jikinku, shugaban ƙasa ba abin da ya dame ka ba. Wanda ya dawo APC yanzu shine mai imani. Kai damuwarka decamping, ba abin da ya dame ka da al'ummarka, rayuwarmu, halin da al'umma suke ciki ba matsalarka bace. Wai kaga gwamna ana kashe mutanensa, wai ya tafi Abuja. Me ka tafi? Ya inna Allaha ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha.
الله يأمركم أن تودوا الأمانات إلى أهلها.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, ya'murukum, yana umurtanku, an tuwaddu lamanati ila ahliha, kuma yarda amana zuwa ga masu ita. Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka san mulkin jiha kuwa? Kai ka ta da amsar da zaka baiwa Allah dangane da jihar da Allah ya ɗauki amanar ta ya danka a hannunka? Wannan ayar fa akan makulli Allah ya saukar da ita, akan makulli. Bayan an yi fatuhu Makka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tafi ya umra, ya samu Ka'aba a kulle. Ina makullin Ka'aba? Yana hannun Usman bin Talha, kuma ba musulmi ba ne. Annabi ya kisa da na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, je ka an so mana makulli, za mu yi sallah a Ka'aba. Usman bin Talha ba da makulli, ya ce ba zai bayar ba. Me dalili? Yace li annahu amanatun indi, makullin Ka'aba amana ce a gare shi, kuma shi ba musulmi ba ne. Kana inda jaddi qabla abi, kakanninmu suka riƙe makulli suka mutu, iyayenmu suka riƙe makulli suka mutu, yau makulli ya dawo hannunmu. Yace ina gaya maka shugaban masu amana ya aiko ni, kana gaya min cewa kai makulli ne amana a gare ka. Yace ga fa makulli amma ba zan bayar ba. Sai da Aliyu ya makura Usman bin Talha, ya anshi makullin Ka'aba, ya zo ya buɗe wa Annabi Ka'aba. Annabi yana fila raka'a biyu, yana idan da sallah sai ga Jibrilu da wannan aya. Annabi ya fito Ka'aba yana aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Yace ha ana ya Rasulullah, gani ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce raddul miftahu ila sahibihi, Maza mai da makullin nan zuwa ga ma'ajinsa. Yace lima ya Rasulullah? Yace li anna Allah qad anzala amran fi zalik. Allah saukar da umarni akan makulli. A ɗauki jaha, a ɗau jaha gaba ɗaya a danka a hannunka, ana kashe mutanenka, kai ka tafi Abuja meeting, ka tafi meeting. To akwai babban meeting da za a yi a filin alkiyama. Qul inna lawwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum.
والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Ƙara musu wata: Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum.
لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Ka gaya musu yadda yinin zai kasance, yawmahum barizuna.
يوم هم بارزون.
Akwai wanda ya isa ya buyan ma Allah?
لا يخفى على الله منهم شيء.
Wace tambaya Allah zai yi, alaramma?
لمن الملك اليوم؟
Wallahi Tinubu shiru zai yi, limanil mulkul yawmu.
لمن الملك اليوم؟
Gwamnoni shiru za su yi, limanil mulkul yau.
لمن الملك؟
Ranar sanatoci ba su da ta cewa, limanil mulkul yau.
لمن الملك؟
Yan majalisunmu na tarayya masu ɗumama kujera ba su da amfanin komai, ba su da amsar da za su bai wa Allah. Sojoji za su yi shiru, yan sanda za su yi shiru, limanil mulkul yau.
الملك اليوم؟
Immigration da custom, BIO da Road Safety, civil defense da zarota da zarota da kowa, wace amsa za a bai wa Allah?
لمن الملك اليوم؟
Lillahi alwahid alqahar.
الواحد القهار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙulga ya musu, inna lawwalina wal akhirina, da mutanen farko da na ƙarshe, la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Wallahi za mu taru a wata mahada wacce take sananniya. Allahu, shi Allah, la ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati, wallahi sai Allah ya tara mu, mu da ku a gaban Allah ranar tashin alkiyama. La raiba fihi, yinin da babu kokonto a cikin sa. Wa man asdaqu minallahi hadisa, wa yafi Allah gaskiyar zance? To taro ne, sai ka zo, sai na zo, sai mun zo, sai kun zo, kowa sai ya zo. Yawmahum barizuna, ranar ba maganar wakili, kowa sai ya bayyana gaban Allah. La yakhfa 'ala Allah minhum shay, ba wani wanda zai buyan ma Allah. Allah zai yi tambaya, limanil mulku yau. Shugabancin kasa iyakaka duniya, ta an kai ka kabari magana ta kare. Kuna shugabanci ku kanku, tsarin da kuka yi na dokar kasa ma ba kuma san kan dokar ba. Duk girman shugaban kasa a Najeriya, yana mutuwa to ta'aziyar shi minti 1 ne. Shi yasa suka sa mata suna one minute. Da an yi shiru minti 1, shikenan, sai maganar yawa za a zaɓa kuma ya ci gaba, an gama da kai. Senate president da zai mutu, ta'aziyarsa minti 1 ne, one minute. Wallahi da an gama wannan ta'aziyar shikenan, sai maganar zaɓe, wa za a zaɓa. Amma da yake waɗannan mutanen, inhum illa kalan'ami bal hum adall.
هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce inhum, ba su zama ba, illa kalan'ami, face kamar dabbobi, domin dabba ce za a kashe yar uwarta bata damu ba. Kai, Allah ya ce bal hum adall, sun ma fi dabbobin bacewa. Ulaika humul gafiluna. Allah ce waɗannan gafalallu ne, gafalallu ne. Kun ga wannan wa'azin? Kun ga wannan wa'azin da muka yi, wannan tafsirin na yau? Idan wa'annan mutane suka rena ma wayo, sai an kira wani ƙarin bayani. Kuma zan ga uban da ya isa ya kira wani in masa ƙarin bayani. Zan ga uban da ya isa. Ga barayi nan a daji suna kashe bayin Allah, ana zubar da jinanen mutane, ku ba ku iya kamo su ba. Ni ne wani dabba zai kira wani ya ce in zo masa? Ka kira wani, za ka ga ƙarin bayani. Allah ka gafarta mana.